بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna safiyar Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 130 daidai cikin jiragen karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah i da nufin malam, Allah ka shige mana gaba ka sa mu gama lafiya. Ga tambayan ku nan kamar haka dai. Wannan ce ta ce, "Assalamu alaikum, ni ce ina lokacin al'ada. In lokacin al'ada ta yi sai ya zubo kaɗan, daga nan ba zai kuma zubowa ba sai an kwana. To malam, ya zan yi a wajen ibada?" Allah mai da gida ba. To, abin da ake game da jinin al'ada, kullum abin da ya kamata mace ta sani abu masu muhimmanci: na farko, ta san kwanakinta; na biyu, ta san kalan jininta. An fahimta ko? Sannan na uku, ta san lokacin da irin yadda yake ɗauke mata. Yana kyau mace duk ta kiyaye wa'annan abubuwa ɗin. Idan jini ya zo mace sau ɗaya, ya ɗigo ɗis ko wani minti kaza sai ya ɗauke, za ta duba ta gani. Idan alamar ɗauke shi ta tabbata da ta sani, malamai su kuma sun ce akwai jufuf, akwai ƙasa bai za bushewa gaba ɗaya, wajen ya ɗauke bushe, babu alamar jinin gaba ɗaya. To wani yana cewa wannan ya ɗauke na wannan lokacin ne. Ko da kina yin kwana 7 ko 6 a rana na farko ko kwana na biyu sai wannan ɗaukewa ɗin, to za ki wanka ki ci gaba da ibada, za ki ɗau azumi. An fahimta ko? In ya dawo gobe ko jibi kuma sai ki aje ibada da saura, ki ci gaba da zama a matsayin mai al'ada ɗin. Wannan shi ne abin da ya kamata. Haka wanda yake tsintsinka mata lokaci, duk kusan irin hukuncinsu guda ɗaya. Zai zo mata kwana ɗaya da rabi sai ɗan ɗauke, sai bayan ta shirya ta wanka ta fara sallah, sai ta ga ya sake dawowa. To duk sanda ya ɗauke ɗin, to za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Sanda ya dawo sai ta ajiye ibada kuma ta jira in ya sake ɗauke ta abin nan. Wannan shine suke cewa mutala'iba ko kuma wanda yake mata wasa kenan. Kun fahimta? Sannan wani lokacin jinin kuma, ko dai dan shan maganin family plan da mata suke yawan sha yanzu, yakan canza masa, rikita masa al'ada ma gaba ɗaya. Kun gane? Tana al'ada sau ɗaya a wata, kwana 6 ko kwana 9, 8 ko wani abin nan, wata ma kwana 10, sai da ba su da yawa ko? Masu al'ada da kai kwana 10 suna da yawa cikin mu kuwa? Mu ƙasa Hausa dai ina jin bai wuce kwana 6, 7 ba ko? To ko a hadisi ma na jin haka ya zo kuma lawa ma haka ya zo, kamar inda Annabi ya ce kamata hidun nisa, wanda mafi yawa mata, amma akan samu yi kwana 10 har kwana 15 ma haka yake zuwa mata din. To wata al'ada ta zai zo mata ta cike kwanakinta din, kuma bai wuce kwana 5 ko kwana 10 ba sai ta sake ganin shi ya sake dawowa. To har yanzu abin da malamai suka ce, za ta sake kallon shi ne.
Sai ta kalli jininta ɗin nan da muka ce ta kula da irin jininta. Normally jinin al'ada baƙi ne, yana da ƙarni kuma. Baƙi yana da ƙarni kamar da malamai suke faɗa. Ba jajazir ba ne haka nan. Kun fahimta? Wata wance yakan zama ta ruwan ƙasa-ƙasa shine jinin ma. So jinin dai ba iri ba ne kamar da malamai ke faɗa. To in ta kula, karo na biyu da ya zo za ta kalli irin kalan jinin ne. Idan shi ne ɗan can dai, to shikenan sai ta aje sallah da ibada da sauran ibadunta, ta observe ɗin period ɗinta, ta zauna a matsayin mai al'ada har sai ya sake ɗaukewa. Wata za ta iya samun haka masu uku a wata, sakamakon jikinta ya riga ya cancanza, ko don shaye-shaye da ƙwayan maganin da aka makala mata a jiki, ko kuma don canjin yanayin abinci da yanayin wasu wurare. Malamai sun ce haka kurin ana canzawa. Allah sa fahimta. To, wannan kuma abu da ke cewa, malam, ina cikin matsala, ina neman alfarma addu'a ku a cikin wannan wata, a cikin wannan, a wurin ga kawo dauri, a cikin wannan majalisi mai albarka. To jama'a, kun ji wata ke neman mafita da addu'a, da fatan Allah ya yi mata matsalar ke fama da shi. Allah ka ɗauke mata matsalar gaba ɗaya kaman ba a yi ba, kuma ku sa cikin addu'a. Sannan da ni da yarana da kuma dukkan musulmi, Allah ya tabbatar da mu akan haƙuri da juriya da imani. Allah ya dada al'amarin yarana, yaran ko ya shirya mini su. To Allah ya tabbatar da mu da haƙuri da juriya ɗin kamar da ke roƙa da imani. Sannan yaranki ba su kaɗai za mu yi addu'a Allah ya tabbatar da lamarinsa don dukkan 'ya'yan musulmi gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Wannan kuma cewa te muna wannan cewa muna zaune bayan an sha ruwa, muna hira har muna zolaye juna da doke-doke a tsakaninmu. Shin hakan yana shafar azuminmu? Ka ji fa. Ya fi sha ruwa, ko in ce ta sha ruwa. Kawai saboda malam kunun Alhaji ya zaƙi malam. Eh, an ci ku an sha kunu da ƙosan Alhaji malam. To, kowa da nake tunani ai. Ba mu san me yasa wannan tunanin ba. Ustaz ko Ustaz ya azumin kina dan babu da shafi shi. Kullum mu lura abin da ke karya azumi a ce ba azumi shine mene? Mun lafa mun safa abin da aka ci, abin da aka sha, kusanta iyali, wannan suke rabke azumi kai tsaye. Ba shi ba alamar shi. Kuma da gangan duka su wa'incan ɗin ba da mantuwa ba. Amma waɗannan da muka ce suna lalatar da azumi, su ma aka suna lalatar da ladan azumi, su ne ƙarya, annamimanci, ko gulma, sauran saɓan Allah a cikin amfanin azumi, to yana lalatar da ladan azumi ne shi wannan. Amma ba wannan ba, ba wani abu da gaskiya ƙiƙiƙi ya karya azumi. To ballantana kai har ka kai azumin ma kun sha wasa, kuna ta wasa. Wai shi yana ganin ɗan wannan wasan da suke kamar a'a. Sabbin suka haka su isu izu a gaban manzon Allah. A masallaci ma annabi na kallon su. Kuma sai dai annabi ya musu dariya, har suna rero waƙoƙi na jahiliya da zole juna. Wannan sarkin tura amalanke, na tun lokacin da amalanken ka ta riƙe ka akan hawa ka kasa turawa. In ana wasa da dariya haka, abu laifi, ba zaman mala'iku muke ba malam. Malam, yaya matsayin wanda ya yi sallar isha amma ba zai yi tarawihi ba saboda kallon Kannywood ko ƙwallo? Matsayin shi yana ga cin asararru. Kun fahimta? Yana ga cin wanda suke asara, shine matsayinsa. Ku saurara, tambayar tana da muhimmanci. A lokacin azumi, in dai ba sharrin shaiɗan ba, bai kamata a ce mutum ya ɗauki minti ɗaya ya ba shaiɗan ba, ko ya ba da shi a banza. Annabi yana faracin hadisi ingantacce, ragi ma'amf, ragi ma'amf, ragi ma'amf.
Sau uku annabi na faɗa ce cewa Allah turmusa hancin shi. Sahabbai suka ce mun ji kana faɗa, sai ce eh, malaka ne ce mun addu'a. Annabi yake, annabi malaka ne ke addu'a ke cewa ana ce in ce amin, ni kuma na ce amin har sau uku. Daga cikin waɗanda annabi yau amin din bayan addu'ar mala'iku shine mutumin da watan Ramadan wanda muke ciki ya shiga ya fita bai kazar kazar ɗin da Allah ya gafarta mai ba. Tsakaninmu da Allah, da kallon Kannywood da zuwa kallon ƙwallo za a gafarta maka? Eh, amma tarawihi fa ana sa rai. Da hakan ce na ga cin asararru masu kansa asarar lokaci kan Kannywood ko kan ƙwallon ƙafa, ka je ka ki kan ka kirawa tarawihi, musamman wanda ma ba zai tashi dare yi ba. Akwai wanda ko sabbi karatun shi bai kai ba, amma kuma ya iya zuwa kallon ƙwallo ko kuma Kannywood. Su ma Kannywood da za su rufe Kannywood lokacin azumi da ya fi masu. Da haka azumin shi yana nan in ya kai, amma yana kan shi asara babba. Ya wannan ce yarinyar da take faɗa da yayunta, ƴan uwan ƴan uwa, uwar tana faɗa da yayunta, uwar tana hana ta amma ba ta ji. Shi idan tana azumi kuskure ne ko azumin nata na nan? Wato irin yaran masu tsiwa kenan, tana faɗa da ƴan uwanta, tana ƴan uwanta tsiwa, wata na hana ta, amma ba ta ji, sai ta ci gaba da yi. To wannan bai shafi azuminta ba, ma'ana wajen ingancin shi. In ta yi azumi ta ke ƙa'idodin shi, azumin ta yayi. Sai dai kuma a kalli wancan saɓa wa mahaifiya da take kuma shi kuma sai a zabtare ladan saɓan mahaifiya da take kuma shi kuma a nan. Idan azumin ya iya biya shi kenan, bai iya ba sai a ƙara haɗo da sauran ayyukan ta sake zabtarewa. Allah kyauta. Matar da ta yi fishi ta fita daga gidan mijinta ta tafi gidan iyayenta, tana yajin azumi kenan ko? Shin azuminta yana karɓuwa? To shi yaji ya danganta ne da ba mu san abin da ya kai ta ta yaji din ba, ko ba haka ba? Mewa baya sallah ne, ta yi ta yi ya gyara, daga bar ta kai matsalar gida. To kaga wannan tana da dalilin mene yin yaji, ta je ta kai a gyara wannan matsalar. Mai wani abu ne na cutarwa da ya kai matuƙa. Amma in ba ka bai yin yaji ba shi a tsarin shari'a, yana ga cin saɓawa aure. Ko mace abin nan ko? To amma idan ta yi yajin sai ta yi azumi, azumin ta na nan fa. Kun fahimta? In laifi ne yin yaji, in ta yi shi bisa ba bisa ƙa'ida na shari'a ba, to shine sai a kaɗa laifinta da wancan daban, amma wannan aikin ladan azumi shi kuma yana nan daban. Da haka azumin ta yayi, ba abin taɓa mata azumi. To ina ganin addu'o'i ta tambayoyi sun ƙara yawa fa. Wannan cewa assalamu alaikum, ta ce malam ina buƙatar addu'o'i da sauran 'yan uwa musulmi, ina cikin wani yanayi na tashin hankali da take nufi. Familin mijina sun taso ni gaba, wanda hakan ya har yayi sanadiyyar rabuwata da mijina, kuma yana so na ina son shi. A yanzu haka malam da nake rubutawa ba kuka nake. To sannan tana neman in malam zai bata dama su tattauna ko zai bata shawari. To ai dai yanzu sai a dunkule ko ai dafa duka da kuke in kuna sauri. Shi wannan dangin miji kala biyu ne gaskiya. Akwai wanda suka san ya kamata kuma suna kishin kansu, suna kishin ɗan uwansu, kuma suna mutunta ya da aka kawo masa a gida. Akwai waɗannan mutanen. In kun fahimta kenan, idan da zai zalunce ta ba su yadda ba. Kun gane? Za su ɗauki mataki akan ba sai dai zalunci matar da ya auro aka kawo gidansu ba. Sannan kuma ita ma da za ta yi mai ba daidai ba, za su na ba su yadda ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To in irin wannan ne kin ga ke ce baki da hujja kenan.
Idan ya zama kina mai abin da ba za su ɗauka ba, kina keta alfarman shi, kina gaya mai magana, wannan magana so bai hana mata su yi miji abin su ga dama. So dan ta mace tana son miji bai hana ta mai abin da ta ga dama, in dai halinta ne. Idan imani bai zauna mata ba, bai hana su yi masa abin maza haka, su keta mai alfarma, su wulaƙanta shi yadda ka san garar almajin ta ɗauko yake mata wanke wanke ma ya fi shi kima a cikin abin nan. Don haka yin haka ne kaga suna da gaskiya kenan akai. Yanzu ke ce zaki gyara, ke kin san abin da kike wanda yake ba daidai ba, ki gyara sai ku zauna lafiya da su. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan akwai dangin mijin da yake su in aka kawo masa mace gida, to gani suke kamar wata baiwa aka kawo. Su haka kawai suke, wato kamar alfarma kawai aka kawo ki gidan. Da haka kamar baiwa suke treating ɗin mace a gida. To wannan kuma gaskiya sai dai za ki ɗauki haƙuri ki ci gaba zama haka, haka ɗabi'ar su take. Idan ba miji ne zai ɗauki mataki ba, matakin da zai ɗauka kuwa sai dai nesa da ke da inda suke, in dai yana son zaman ku da shi. Misali a ce kuna suna nan tun jiku ne galiban su, kawai sai ɗauke kila ke can abin nan can wacce anguwa ta wajojen gari na goyi, wanda mutum zai je sai ya kashe 500,000, to zai ki zauna lafiya. Kun fahimta? Ko da ke ke samar da ke ko can dogara wani zai can wato in ma zai iya raba ki da gari ya koma Kaduna, ce ya samu gida a Kaduna, kaga sai an tara kuɗin zuwa kenan. To idan zai iya haka, to haka auren ku zai zauna lafiya. Sai ya zama ziyara tsakanin ku sai ta buƙatar nishaɗi, haihuwa, sallah, suna, wani abu dai haka inda abin nan. Amma dai irin kullum a leko a ga me kuke yi, wance amma kike zubar da abinci a wajen nan, baki san abin nan fa ba kin da kyautatawa ca haka. To ba sai sun gani ba su yi magana ba. To kina can gefe, amma dai wannan shine gaskiya. Kuma wani abu da ke mallakan maza dangin miji shine tsakanin da Allah kyautatawa tana da amfani. Mata ku ji tsoron Allah, muna jin kalmomin da kuke faɗa akan dangin mazaje. Kai ba dangin mazaje ba, ta iyayen mazajen ma muna jin abin da kuke faɗa akai. Akwai ƴan matan da suke cewa dangin miji, uwar miji da uban miji mene? Eh? Hawan jini da ulcer. Waye ulcer? Uwar ce waye hawan jinin, uban ko uwar? Eh? Bashir, wane ne hawan jini a ciki? Kai ba baka sani ba? Eh, uwar ita ce ulcer, uban mijin shine hawan jini. To ban tambaye ku, tsakaninku da Allah, yar da ta shiga gidan miji da wannan tunanin da philosophy a cikin tunaninta, ta yaya za ta riƙe wannan dattijo ko wannan dattijuwa ta haddin za ce Allah shi maki albarka, wani ka kula da ita? Eh, idan ba suka zo gidan, ana ba mu labari, za ga wata ta kosa ne su tafi. To mama, an ce ku to shi za ki koma kenan. Kaga dole kai ga haka kenan baka farin ciki da jin daɗin zuwan shi gidan kenan. Sai ta ce a yan nan dama ba na zo shirin kwana ba ne, na zo in gan ku ne kawai in koma. Kun fahimta? Yanzu kin kore ta, kuma kina so kuma ta ce ta yi ba maki? Tsakanin da Allah, uban miji kin zo gaishe shi kina ɓaɓata rai. Kuma da wani abu gane ba, kuna da wannan cutar kusan 80% ɗinku. Idan sha'ani ya shafi sha'anin miji, sai ƙarfe 4:30 za ta ɗan fara shishiryawa. Akwai haka mata suke ba, sai 4:30 za ta fara shiryawa. In yi magana ta ce kai ba ka ganin aiki a gida, gashi yara ba a wanke wanke ba, ba a wanke, duk ta kawo wasu matsaloli ta zuba, wanda shine yana ta. In fa mijin ma mai kula ne ba, in yana da dangin nashi kenan. In ba haka ba, ba abin da ya shafe ta ce haka gidansu. Kuma kike so haka sai ba maki? Ina fatan fahimta. In ta je din kuma sai ta kuma ta ringa ɓata rai yadda take dan wanda kaza kaza dan shiga aiki na mata din ana taron nan, ita ba ta yi ba.
Sai dai ta sa leshi bai tsada tsiya, ta koma gefe tana danna waya. Ta ci gayu, ta ƙure duk dangi, wata ba mai wannan leshi din. Ana in sajiya sun more. Wata na nan ta ce ka gar mu bashi wancan mana shi ma. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Amma idan aikin gidansu ne taso, to tun ana jibiya ta fara mai alert, tana mai danja. Ta san fa jibi ne bikin wance, jibi ne bikin wane, za a yi kaza jibi fa, wallahi tallahi yanzu nawa za a bayar? Za ta ji gidansu ba ce nawa zai bayar ba, ko ba haka ba? Za ta je gidansu tana ce tana nawa ne kuma ya ɗauka ya miƙa mata. Sannan safiya ne ko karyawa ba ta ba sai za ta tafi. In ta tafi kuma sai ya je ya taho da ita, ba zai ta kwana biyu a can. A garin na akwai masu zuwa su kwanaki a biki. To wannan rashin ko in kula da dangin iyaye da kuke yi yana cikin abin da ke jawo ku su kyamace ki. Gaskiya nake ga muku wannan magana. Ai kuma kuna da ƴan uwa, ya kuke ji in an muku haka? Daɗi? Matar ƙaninki ko matar wanki ta ringa muku wannan feliƙen ko in kula, kuna jin daɗi? To ke ma haka watakila kina masu ne, shi ba su ji daɗi ba ku shirya da su ba. Idan suna da influence akan ƴaƴan, akan wansu ko ƙaninsu, sai su tasiri akan shi, dole ya rubu da ke, dan ya fi son ki, ya fi son sa akan ki. Ina fata an fahimta. Da haka wa'azin da muke muku nasiha shine ku kula da yadda ake kula da zamantakewa. Ku gyara zamantakewan da kowa, ba wai dangin miji ba, maƙociya, maƙota, wanda ka zauna da shi har a mota aka ce za ka tafiya. Allah umarce mu wal jar junubi wa jar zul qurba wa sahibi jambi, Allah ce ka kyautata musu. Ina fata ku fahimci wannan abun. Allah ya samu dace. Idan wannan amsa bata gamsa bata baki mafita a ciki ba, to ki iya ki samu agaji ku magana, sai a samu lokaci magana din. To da Allah ina ganin za a yi haƙuri da sauran wannan tambayoyi nan haka nan. In Allah ya kai mu gobe kuma sai a ƙara waɗansu. To, idan dai ba a manta ba, duk da sanar su da malam. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin tafsir a cikin Suratul Mu'minun dai, mun kai aya ta 19. Sai lokaci ya ƙure mana ko? An karanta ta, mun fara bayani muka ce, a jiyan kenan muka ce waɗannan ayoyi da za mu karanta a wannan sura mai albarka suna bayani da bayanin irin cikar iko na Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah yana da kamala a iko, sannan yana da ilimi akan duk abin da zai iya faruwa, sannan ba abin da ke gagara Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah zai mana gori, zai mana gorin wasu ni'imomi da ya mana, ni'ima bayan ni'ima, wadda ni'imomin nan ba yadda za mu iya mu samu su in ba ta hannun Allah ɗin ba. Sai na ce muku to waɗannan su ake ce tauhidin rububiyya. Shi kuma tauhidin rububiyya in ka fahimce shi da kyau zai lead ɗinka zuwa ga mene kuma? Tauhidin uluhiyya. Ma'ana kaɗaita Allah akan ayyukansa, cewa ba wani mai tarayya da shi a wajen aikinsa, kaman kashewa, rayawa, azurtawa, talautawa, saukar da ruwa, fidda tsirrai da sauransu. In kai imani da wannan, to zai kai ka kuma ka gane cewa to lalle wanda ke mun wannan fa bai kamata in ƙyale shi a gefe ba, in je bauta wani. Ita wannan bautar ce ake ta tauhidul uluhiyya. Lalle in ka kalli karatun da kyau zai lazumta ka sara wa Allah, ya zama ba ka yadda ka haɗa shi da kowa a wajen bauta ba. Wannan shine makasudin wannan karatu namu insha Allah. Sannan a haka a fakaice ayoyin za su karantar da mu kuma gaskiya da tabbacin annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa lalle Annabi Muhammad gaskiya ne, da saƙon Allah ya zo, Allah ne kuma ya aiko shi. Allah samu dace. A karanta malam sai mai mita akanta. Fa ansha'na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa anzalna minas sama.
من همزه ونفخه ونفثه. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Na'am.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Na'am.
وإن لكم في الأنعام لعبرة، نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة، ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am, kamar da aka ji cewa Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, mu muka saukar da ruwa daga sama bi qadarin, da gwargwadon buƙata, qadar, da gwargwadon ibada, with limitation, ba an saukar da shi ne sharkau ba buƙata ba. Allah ya ce wa in min shay illa indana khaza'inuhu ma nuzilu illa bi qadar ma'lum. Ruwa da kake ganin shi mataskatarsa yana wajen Allah, kuma ba ma saukar shi Allah sai da wani adadi wanda ke ma'alum a wajen Allah. So duk wanda kaga ya sauka akwai quantity shi, akwai adadin yawan da Allah yake so sauka a wajen. Yau an yi ruwa a Zaria, Allah ya san yala lita nawa muke buƙata a Zaria. To Allah shi ke saukar da wannan. Don Allah yake mana wannan. A ilahun ma Allah, akwai wani wanda ya sai saukar da ruwa ba Allah ba? Ai saukar da ruwa ba Allah ba. Ka iya cewa eh to yanzu ai kimiyya ta zo ta ba da ana iya barbarar giragizai kuma a harba ruwa ya sauka. Ina fatan fahimta. Amma source ɗin ruwan daga ina yake ne? To hatta ita kanta kimiyyar ruwan ai tana zuwa da matsala. Kimiyyar tattara hadari ɗin bara ba kwanan bai wuce wata 3 ba ina jin aka yi haka a Dubai. A Dubai ko dai Dubai ko Bahrain, nan dai cikin wannan ƙasashen na Afirka na Laraba wannan. Wai an yi zafi suka yi wannan barbarar giragizan, akan ga haɗawa ana tara giragizan aka cilla, ko shi ɗin fa yi suke kawai su jira Allah ya wannan abu. Suka haɗa na'urar da suka cilla abin da a cilla ɗin, shikenan aka yi ruwan, ruwan ya sauko. Amma kusa abin da ya faru da ruwan ya sauko sai da kusa cinye garin gaba ɗaya, gaba ɗaya. Kaga abun ababu ko sai da kusa cinye mene, an kai wajen sati ɗaya sun rasa yadda su da ruwan nan. Duk garin ya zama ruwan ya kawo hannan, wani ya kawo masa haƙirji, ga motoci tsamo-tsamo a ruwa suna yawo, kowa sai dai zauna a gida, ba shagunan buɗe kasuwa, don ana buɗe shago za a ci abin nan, ba cin kasuwa, ba dama jirgi ya tashi, ba dama ya sauka, komai ya tsaya saboda karma ɗan adam ne wannan. Amma ka ga na Allah bi kadari, Allah na sau da ke kwakwar buƙata. To ka ga in suna da hankali ba sa ƙara ba. To ai wannan ga abin da ya faru aka yi na gaba, wasan me zai faru? Wai ma suna da na'urar zuƙe ruwa da hanyoyin ruwa masu yawa ne, ga teku kusa da su, ana tafid da ruwan wajen sati ba a shawo kan ruwan nan ba. To amma arhama Allah, ka duba kullum in aka yi ruwa ko mun yawan shi da aka yi, tunda shi Allah ya san adadin ruwan ko mun yawan sa, ana nan ana nan ka bata minti 15 sai ga Allah yana kaɗa shi inda za shi. Ku lura ko inda ka yi ruwa yana cin mu a unguwanni, galibin za ka inda yake ci akwai wani kuskure da mu muka yi da yawa.
Yanzu kamar anguwarmu na ƴan gona ne, ƴan nan wannan baki bakin rafi da muka je, duka mun san hanyar ruwa ce. Amma duk mun je mun gina gidaje a wajen. Haka ne ko ba haka ba? Da sunan talauci, na'am, gaskiya ne, amma gwamnatocin mu ke da alhakin su samar mana da over, har fa ma'aikata ake da ita na samar da gidaje da unguwanni da garuruwa fa. Duk wata state, duk wani state kai, da wata jiha, da wata federal government tana da hukumar samar da gidaje. Federal Ministry for Housing and Urban wane Development. Ba ruwansu. Aka zo aka gidaje a wajen, madan a ce a mutane suna buƙatar gidaje, a je a yanke wani daji a ce to gwamnatin ta ba da dama na wajen naira 50,000 50,000 kowa ya yanka a zo a gini a wajen. Gwamnati ta samu ku da wuta da komai da komai, amma ba ta ku suke ba, saboda sun raina muku wayo, sai sun zo zaɓe zo muku da taliya. Ina fatan fahimci wannan abun. A zo a ce wallahi mun gane kuskuren mu, za mu yi gyara. Don da ce muku ya gane kuskuren ya gyara, ka ce ka je ka gyara a gidanka. Allah ku ce je gyara a gidan shi, amma cire ka za mu yi, wani za mu sa. In so 10 za ku aje mutum ya bai muku daidai ba, fidda shi ku kawo wani. Haka zai sa dole wanda ya zo na gaba ce ka ga yadda aka yi wani fa, ni bari mu maza dan gyara, dan sata kuma dan yi masa aiki. Eh, to ku saurara mu kalli wanda Allah ke da wannan hikimar. Amma duk wanda aka yi mana zaka ko da kankara ko da mene, sai ga ruwan Allah na ta tafiya da shi, yana tara shi, gari ya jike, gari ya sanyi, ƙasa ta fidda tsirrai, sai kuma kaga Allah ya tafi da ruwan ya tara, ya tara, tara. Fa askannahu fil ardi, sai mu aje muku shi a cikin ƙasa. Wani yake ƙasa, rijiyar da sai an sa igiya kafa mita 50, sai ga ta ci ko ta ci ko ta kuma mita 10 an kai, wata ma sai ka durƙusa ka ɗebo. Fa askanna, Allah ya ce mun aje muku a bayan ƙasa, wai mana wannan aikin. Eh, sai Allah ya je ya samu koguna da rafuka sai tara mana ruwan nan. Idan damuna ta wuce ba aikin yi, sai Allah ya ce kar ku zauna ba aikin yi, ga ruwa na aje muku ku yi noman rani. Ya ga tambayi ƙauyawa, akwai wanda ya ce min shi ya ma daina neman damuna, sai dai wanda zai ci kawai, in dai kuɗi ake nema, noman rani yake kawo kuɗi. Damuna na wuce sai a sawo a jawo wani pipe ciwo a sa inji kir, sai jika maka ƙasar kuma. Allah bai fushi bai ta ba mu ruwa. A je a noma, mu samu latas, mu samu kabeji, mu samu karas, mu samu wane ne, a samu wa duka, duk daga cikin arzikin Allah madaukakin sarki. Duk daga cikin theory, wato hikima ta saukar da ruwa da kuma taskace ruwa da Allah yake mana. Idan wani bala'i ya faru saboda gobara, ga ruwa nan Allah ya taskace mana, mu je mu ɗebo mu kashe wannan wuta ɗin. Shi yasa Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da zaka zauna kana ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi mana, ko kai kanka, wallahi ba za ka iya lissafe su ba. Faskanna fil ardi. To wata ni'ima kuma da Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadiruna. Wajen tafiyar da mun ga dama muna da iko. In Allah ya ga dama, ko ga ruwa muna kallo an aje mana shi a rijiyoyinmu da bohol bohol da tekunanmu da rafuka da kududdufai, in Allah ga dama ya zuƙe, akwai mai iya hanawa ne? Ara'aytum in asbaha ma'akum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in.
ya'tikum
Idan Allah ya ga dama ya zuƙe ruwan, ya zama ruwan ya yi ƙasa ba ma ɗibowa, akwai wanda ya sai kawo ruwan ne? Akwai wanda ya isa? Na rijiya muka haƙa, Malam Abraman ɗan gidan Malam Albani haƙa mana rijiya, miliyan 1.500 ya kashe a wajen, ko da 700 ne ma uku. Aka yi ta zubawa, aka yi ta zuba injin nan. Nan tun safe ake har dare ana ta zirarawa a wajen. Allah bai aje ruwan ba, bai aje yadda ake so ba. To ka kaddara Allah ya ce to duk ruwa ma yayi zurfin ƙasa, yadda wannan rijiyar ta yi zurfi mita 300 fa. Mita 300 fa, ga muku ban tun daga bakin gate ɗin mai anguwa, gate ɗin Albanin can fa, sai aka kai wancan gidan fa zurfin. Tafiyar mita 300. To inda Allah ya kaddara cewa sai an ci mita 300 za a samu ruwa, ai ko za a sha wuya wajen zura gugan ma. To ba ma kallon wannan ni'imomi da Allah ya mana? Eh? Wannan ni'ima ne. To sai Allah ke cewa wa inna ala zahabin bihi laqadiruna. Lalle mu game da tafiyar da ruwa idan mun ga dama, ya ce wallahi ina da iko. Ina da ikon tafiyar da shi. Ku neme shi ku rasa gaba ɗaya.
Amma rahamar Allah ya sa ba mu taɓa nema mu rasa ɗin ba, duk da tsiyar da mutane ke tsulawa. A ce a yi a ƙi, bari a ƙi bari. Wai na ala zahabi bi gani. To wani abu kuma da Allah yake mana baicin wannan ɗin, fa ansha'na bihi ko?
Ansha'na lakum.
Fa ansha'na lakum ko? Sai muka samar muku, ansha'na ai aujadna, muka samar muku bihi da wannan ruwan jannatin, muka samar muku da mene? Lambuna, gonaki, da wannan ruwan da kamar tarkace muku, min nakhilin na dabino wa a'nabin da inabi. Sai ce wa fa lakum fiha fawakih. To kun ga a cikin wannan nakhil da inabi suna ga cikin wato wasu mawari, wasu wuraren a sana'o'i wanda suke kawo kuɗin ban mamaki a duniya. Inabi da dabino kuma sai Allah ya sa abubuwa ne masu mene? Masu ajuwa. Dabino za ka ajiye shi ka iya za ka daɗe kana kula da kanka ba zai lalace ba. Ba abu ne kamar tumatir da gobe jibi ya lalace ba. Kun fahimta? Inabin ma da kake kallon shi idan zai abin nan ko yana bushe, shine ake cewa zabib. Busasshen inabi shi ake cewa zabib. Yana ga cin abu da ke kawo kuɗi a rashin Larabawa. Kuma Allah ya kira waɗannan ne a misali fa kawai, ba wai don su kenan ba kawai. Ko su kaɗai Allah ke samar mana sakamakon ruwa? A ba su kaɗai ba ne. Amma Allah ya kawo su ne a matsayin misali. Ku Larabawa da ake magana da ku, mutanen Ɗa'ifa kuna da inabi, mutanen Madina kuna da dabinai. To ku kalli wannan ni'imar da Allah ya muku. To mu ko mutanen Zazzau kuma fa da mutanen Najeriya muna kaza, mu kan muna da abubuwa da yawa da muke shukawa. Ina fatan fahimta, har da gwaiba ne, har da suwa ne, har da su apple an fara yi a Najeriya. To Allah samu dace. Da Allah ya ce fa akhna bi jannati min nakhilin wa anabin lakum fiha fawakihu kathira. Kuna da kayan marmari da jin daɗi a cikin waɗannan gonaki da kuka shuka. Lakum fiha ay fil jannat kenan. Fawakih, ɗan itatuwa daban-daban masu yawa. Wa minha ta'kulun, kuma daga cikin waɗannan kuke samu kuna ci kuma ku neman arziki da su. Wata rima kuma sai Allah ya kira wata bishiya kuma ita Allah ya ware daban, amma tana cikin arziki da Allah ke fitar mana sakamakon saukar da ruwa, shine wa shajaratan takhruju min turi sina'a, da kuma wata bishiya tana fitowa a wajen Turi Saina, dutsen Saina. Shi dutsen Saina aka ce dutse ne da Allah Maɗaukakin sarki magana da Annabi Musa a wajen. Kun fahimta? Kuma wannan dutse na yankin ƙasar Sham ne a halin yanzu, ko in ce yankin ƙasar Falasɗinu. Wannan Falasɗin da kake ji ɗin nan ake yaƙi a kanta, to wannan waje ne mai cikakken tarihi da ban mamaki ƙwarai da gaske. Manta ne na so zo muku da tarihin Falasɗinu a wannan lokaci a yau ɗin, amma Allah abin ya escape ƙwaƙwalwata, sai wani lokaci mun haɗu kenan. Ƙasa ce da aka ce nan ne mahashar, nan ne za a tashin kiyama, nan za a tattaro mutane. Ina fatan fahimta. Kusan annaba kowanne sai da shiga wajen, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka hijira da shi je Baitul Maqdisi, ya ta aka tara mai annabawa. Annabi Musa an ce kusan nan duk gawar shi take da su Annabi Harun da sauransu ne, waje ne na matattara annabawan wannan yankin na Palestine ɗin nan. Kun fahimta? To suna da bishiyoyin inabi sosai a wajen, da zaitun. Ina kallon Yahudawan nan sun je suna, saboda kasan bai maɓannaci ne, sun je da bishiyoyi, duk bishiyoyin Falastinawa na zaitun zaitun da suke da su, sun je da wannan mota mai ƙarfi tana ta tutture, suna ciccirgiya, suna zubarwa. Wai madadin ma su bari in sun fi ƙarfin su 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 amfana da zaitun ɗin, amma saboda ɓannar Bayahude sun je suna ciccizgewa, suna zubar da su haka na a banza. Dattijuwa tana da tushe guda 500, tana jira ganin ana cizge mata tana kuka, amma da yake zuciya ta bushe ba tausayi, sai daga suna dariya. Dama Allah ya gama sun makasar qulubukum fahiya kal hijarati aw ashadda qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. To dutse ana samun sauƙi a wajen shi, amma a zuciyar Bayahudi ba wani sauƙi a ciki, ba ta inda ka rahama tare da shi. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan bishiya ta zaitun ta kasance tana da albarka kamar da Allah ya faɗa, wata da wata bishiya take fitowa min ɗuri saina, A wajen Ɗuri Saina, sunan waje ne Ɗuri Saina ɗin, wato dutsen Saina. Shi Saina ɗin sunan wuri ne a nan ƙasar Falastinu ɗin. Sai ce bidduhuni, wannan bishiya tana fitowa tare da mai a jikinta, shine man zaitun ɗin, adduhun ɗin, man zaitun tana fito mana da shi, a tama a tatse ya zama mai amfani da yawa. Gashi nan muna gargaje a alfani shi. Wasu bigin lil akilina, sannan yana zama wato abu mai daɗi tamkar miya ga mai cin abinci. Ma'ana idan ka ɓanta rugusa gurasa, al'akil shine mai cin abinci. To mai cin abinci yakan amfani da ita man zaitun ɗin ya zama sibigun, ya zama kamar manja ko man gyaɗa da ake miya da shi. Ina fatan fahimta. To duk yana ga cikin wanda Allah mana game da zaitun ɗin. Sai Allah ce wa inna lakum ko fil an'ami la ibra. Wata ni'ima ko baicin ta gaba da Allah ya mana bayani akan ta shine lallai game da an'am akwai ibra, akwai abin lura. Menene an'am? Su ne dabbobin ni'ima, abin da ya shafi raƙumi, saniya, tinkiya, akuya. Wani su ne al'an'am. Kamar da Allah ce samaniyata azwaj. Allah ce min al-ibil ko ithnain wa min al-baqari wa min al-da'n wa min al-ma'az ithnain. Wannan su ne ake cewa al'an'am din. Har sura gare ta cikin mene? A cikin Alqur'ani. To wa'annan ni'imo dabbobin ni'ima akwai abin lura sosai game da su. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Game da dabbobin ni'ima akwai abin lura ƙwarai da gaske a gare ku. Abinda in ba ku lura da kanku, Allah sai mention ya tambihin akai cewa nusqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin waɗannan dabbobi ɗin. Shi ne me kenan? Nono. Ina fatan fahimta. Nusqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin wannan dabbobi ɗin. Shine dabba ta haihu, a ba ta tatso nono. In aka tatso ya zama hanyar samun kuɗi ga 'yan Fulani ko kuma masu kiwon dabbobi ɗin, in buzaye ne can inda raƙuma suke ko wajajen Larabawa, a ba tatso. Sannan sai a ce magani kaza za ka sha, ka haɗa da nono. Ina fata an fahimci wani abun. Kaza da kaza, sai a ce a haɗa nono da zuma a sha, a yi kaza a haɗa da nono, muna magani da shi, shi abin da aka sha. Sannan kuma gashi kamar da Allah ce sa'igan lisharibina, idan ka same shi bai riga ya tsamin nan gaba ɗaya ba, sai ka ji shi na da daɗi, ka rasa me za ka kwatanta da shi wajen jin daɗi a baki, yadda ke da taste. Nono mai kyau mara tsami yana da daɗin sha. Kai saboda ni'imar nono har Allah sai da ce mana a aljanna ma akwai shi. Masal jannati lati lil muttaqina fiha anharu min ma'in ko ghairu asin wa anharu min laban lam yataghayyar ta'amuhu.
لبن
Allah ya ce aljanna akwai ƙorama ta ruwa wanda bai canza ba, akwai ƙorama ta nono laban. Ustazu, ina jin watakila baki taɓa shan nono fiyo nono ba ne wanda aka tatso ɗin nan ya kwanta yayi sanyi ba da zafin shi ba, da zafin ma yana da daɗi, sai ka ji hannu mai koke miƙe maka baki kuma ita ko. To akwai nono a aljanna, ƙorama ce ta nono lam yataghayyar abu, ɗanɗanon bai canza ba. To ko a nan duniya ki samu irin da ke fiyo, ki ji daɗin da ke cikinsa, kuma ki je ki tambayi likitoci amfanin da ke cikinsa. Daga cikin amfaninsa, kai kada mu ci muku lokaci, amma ku ɗauki Ɗibbin Nabawi, Ibn Qayyim sai da ya bayin kan nono dalla dalla, nonon saniya, nonon raƙumi, nonon kaza, ga fa'ida kaza, ga fa'ida kaza da ke cikinsa. Ko energy mutum ya rasa, don ya sha nono yakan samu energy shi ya dawo masa. Mutum rashin lafiya, ka gan shi ya zama rafa-rafa bai da ƙarfi ɗin nan, samu nono mai kyau, a samu zuma a cakuɗa masa, a ɗan samu ɗan kayan ƙanshin nan ka a sa ya yawa, mai yana da ulcer irin kanumfari ina ɗan haɗa ya ɗan jiƙu, a bashi ya sha ya take cikin shi, in Allah dan jima ga ya fara yawo. Ina fatan fahimci wannan abu. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha, muna sha da ku abin da ke cikin cikin waɗannan dabbobin. Wa lakum fiha manafi'u kathira, sannan kuna da wasu alfanoni da yawa game da su waɗannan dabbobi ɗin. Wa minha ta'kuluna, daga cikin waɗannan dabbobi ne kuke samu ku yanka, ku yi balangu, ku yi farfesu kuna ci. Wa alaiha wa alal fulki tuhmaluna, Kuma akan waɗannan dabbobin, kun fahimta, da kuma kan jiragen ruwa, tuhmaluna, kuke ɗaukan kayan kuna tafiya daga nan waje zuwa waje kaza. A da lokacin ba mota, lokacin ba mota, means of transportation a lokacin shine mene? Su ne wani abubuwa ɗin. Idan za ka ɗau kaya daga nan Tudun Wada ka kai shi Dimbin Rauga, ko za ka yi Kaduna kayan sayarwa, raƙuma ake labta wa kaya, kamar kayan pickup a ɗan labta masu a je kasuwanci da su. Wannan su suke wannan yawo ɗin. Wanda ka ce za ka ɗora mutane, to raƙumi 10 sai ɗau kayan da watakila sai ka tasa mutum 100 kafin su ɗauka su kai maka. Wannan ba ni'ima ba ce? Idan kuma Allah bai kawo raƙuma da za ka yi kana buƙatar amma transfer daga Zaria ka koma Kaduna, sai dai kan ka ɗauka ko ka haƙura da kayan kenan. Amma sai Allah ya ba da lokacin raƙuma ga sanin su ake wannan abin da su. Wa alal fulki, haka na daga cikin da Allah ya mana shine jirgin ruwa. Daga cikin da Allah ta lokacin shine ɗaukan kaya daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan gari zuwa wannan gari. Daga cikin da Allah ya mana. Ko kalla, inda Allah ya ga dama sai ya hana waɗannan dabbobi ɗaukan waɗannan kaya namu, ko kuma ya hana mu cin naman su. Inda Allah ga dama, jirgin ruwan da aka sa sai ya nitse. Ka duk wani ikon Allah, kina ɗaukan ƙwandala kika jefa a ruwa sai ta nitse. Ke ma da zaki karambani ki ɗan shiga zaki nitse, ba iyo kika iya ba, sai ki nitse ciki, sai ki mutu a ciki. Amma jirgin ruwa ai ta kawo kai ana zuba, ai ta kawo kai ana zuba, ai ta kawo kai ana ta zubawa. Allah bai ga dama, Allah ba zai sai ƙyale shi kuma yi ta tafiya ta tafiya har sai ya ji an sauke kaya. Kun fahimta? Kawai ne ce maka eh akwai kimiyya, because Sir Isaac Newton ya ce dan kaza kaya nauyi kaza, a babin nauyin ka auna kaza da kaza, katako falanki ka maka wannan fa dishin ne fa. Wannan ba shi ke tafiyar da jirgin ruwa, wallahi Allah ke tafiyar da shi. Duk da kimiyoyin ai, amma an Allah ga dama ke nutsar da su kuma. Ga jirgin da aka yi a duniya aka cika baki a kansa a duniya, jirgin Titanic. Jirgi ne aka ce wanda ya shi kuri cewa ba mai iya halakar da jirgin nan, ba wanda ya sa ya taɓa nutsewa a ciki. Ya gama kurinsa, ya gama faɗa, me ya faru? An hau sai da aka je waje, kai Allah ya abuwa jama'a. Sai da aka je waje mafi zurfi a tekuna da ake so a duniya. Dan akwai tekun da ba ta zurfi, amma wannan tana da kogon zurfi. Na manta meters ɗin da aka faɗa a ƙasa, bakin kilometers da ke ƙasa, ba fa mita ba, a ƙasa. Yake nan sai Allah ya aiko masa kankara kawai, ba wai tsawa daga sama ba, kankara ce kawai. Suna ji suna kallo, amma Allah makantar da su suka zo kusa da ita. Sannan Allah buɗe masa da suka gani. Kan injiniya ana ta ƙoƙari a kauce, ai ta ƙoƙari a kauce, a Allah ya rubuta sai ta faru. Bindin jirgin ya dan bugi wata kankara can, kankara kawai ta fasa jirgin da aka yi da ƙarfe da aluminium. Kai ka san aikin Allah ne kawai malam. Ana ta kawo jirgin ruwa, ana ta kira ina ana ta shirye, sai an mutu, an mutu sosai a wannan abu. Jirgin ya nitse. Na ga kwanaki wasu ƴan ganin shakata ido, ƴan leƙen asiri, ƴan menene ake cewa? Yawon shaƙatawa. Wasu manya masu kuɗi ne su biyar suka ce wa za su je can inda jirgin yake da Allah ya halakar. Za su je su mene? Ko za su je su gani idan su. Ai ko da suka tafi ɗin, ai ba su dawo ko? To wani ma ya ƙara. Eh, wani ma ya ƙara leƙen zuwa ganin shaka. Allah ya halakar da abu kaje? Abinda annabi ya karantar da mu shine duk waɗanda Allah ya halakar da su, idan ka zuciya garin su ko, annabi ya ce ka wuce kanka na ƙasa kana kuka. Kai maza ba a tsayawa tafi an kai ka ce, "Oh, bari mu je ganin shaƙatawa." Annan aka halakar da sa'ada mutanen Annabi Lut. Kaza a'a, annabi ya ce wata ku wuce ne kuna salati kuna kuka. Saboda kada abin da ya shafe su ya shafe ku. Kaga annabi ya faɗa hadisin, to ga shafawar a Titanic mun gani. Wanda su ba su wuce suna kukan ba, kamata ko ya bi da su a ruwa za su wuce, suka su ƙara wutan injin su wuce. A ƙara ta hadisi, amma suka ce ba su yi su gani. Har yau ba labarin su. Babu labarin su. To wanda daga cikin ni'imar Allah madaukakin sarki ne sauƙaƙe mana mene? Jiragen ruwa. Yanzu rikicin da ake a fama da shi a ƙasashen Afirka, yaƙi tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, ko ce da Isra'ila kawai, nan Amerika Isra'ila ce kawai.
Yaƙin Isra'ila da Iran. Yanzu ku jira ku gani, in ba sa aka yi ba, nan da 'yan watanni yadda abubuwa za su tsada, Allah kaɗai san iyaka. Dalili shine mashigar wanda tafi sauƙin da ake transaction, ake kasuwanci, to Iran za ta rufe wajen, ko ce ma ta rufe, kuma yana yankinta ne. Ta ce ma ga uban da zai wuce, kowa sai ya ji a jika. Ina fatan fahimta. Saboda hanyar tafiye-tafiyen ba dama a wuce, jiragen ne gasar sun ɗauko kai, amma ba dama a wuce. In ko za a wuce, sai an sha tale-tale tukuna. Mutumin dan Allah za shi, mutumin da za shi nan kasuwar Tudun Wada, sai aka ce sai ya koma ya je dan ya je Gwargwaje, ya bulla can, ya bullo ta Zango, ya na sha wuya. Allah ya kyauta. Wa alaiha wa alal fulki tumaluna, akan waɗannan dabbobi da kuma kan jiragen ruwa kuke ɗaukan kayan ku daga wannan waje zuwa wannan waje. Wannan yana ga cikin ni'imar Allah maɗaukacin sarki da ya mana a cikin wannan al'umma. Mun gode Allah. Sai Allah ya ce walakum fi ko na kanta kuwa?
Okay kenan.
Min ha ta'kuluna wa alaiha wa alal fulki tumaluna, akan wannan dabbobi da su kuma kuke tafiye-tafiye, kuke samun kai kaya daga wani waje zuwa waje. To wannan Allah ce la ibra, yana kyau mutum dan adam ga kallon wannan, kai kadai ka zauna kai tunani irin wannan ne wanda Allah ya maka, to zai ƙara maka imani ƙwarai da gaske. To duk wanda ya mana wannan abubuwa tsakanin da Allah, sai aka ce shi abota masa, sai wani zo yana ja in ja da shi abota masa, ya kamata abota wancan? Bai kamata ba. To shine sai Allah zai fara mana bayani game da tauhidin uluhiyya, cewa annabawan da Allah ya ko gaba ɗaya kiran su, aikin su ne su kira mutane zuwa ga bauta Allah shi kadai, kar abota wani tare da Allah. Allah sa mu dace. Na'am, jiban.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
To Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi, haqiqa tabbas mun aiki annabi Nuh zuwa ga jama'arsa, danginsa da ya tashi a cikin su. Aiken da aka ce shine faqala, yake cewa ya qaumi, ya ku jama'ata, ubudullaha, bauta Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba, ba ku da Allah wanda ya maku ilmomi da ya kamata ku bauta ma in ba Allah ba. Shi ne malakum min ilahin ghairu, ba wanda ya kamata ku bauta in ba shi ba. Afala tattaquna, shin ba kwa jin tsoro ku abin da ya biyo baya in kuka bauta wani ba shi ba? An fahimta? To amsar da ya kamata sai an ba shi shi da ce eh, Allah da kace abota ba za ba shi kamata abota ba, ko sai su kawo wani Allah da yake ya kamata abotawa. Shi da ya ga musu malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da an bauta in ba shi ba. To da sai ce a kaza ba an bauta ne, kuma ga dalili ga dalili. Sai suka kauce daga wannan, suka ce wala, sai suka ce faqala al malau, sai malau a cikin su. In an ce malau, abin da ake nufi ne manya-manyan gari, manya-manyan ƙasa, kama daga suwa kenan? Shugabannin siyasa, da suwa, da masu kuɗin gari, da suwa, da masu faɗa a jiki, suna ke cewa malau. To kullun dama su ne abokan da'awa, abokan faɗan masu wa'azi, masu karantarwa. Wannan su ne matsalar, kuma kullun su ne matsalar ƙasa wa'annan mutanen. Shi sa in Allah ya taimake ku suka gyaru, to kowa zai zauna lafiya, za ji daɗi. Idan mala'u suka lalace, kowa sai ya ɗanɗana. Kun mu ci abu To malau yanzu ba talaka suke magana ba. Nuhu ya masu wa'azi, ya ce ku bauta Allah shi kadai, dan ba ku dan bauta Allah wani an bauta ba Allah ba. Suka ce mene? Qala al malau, wani suka ce min qawmi, suka ce ma ko suka ce ma hadha illa basharun Mithlukum.
ما هذا إلا مثلكم.
Ai wannan mutum da yake wa'azi ba komai ba face mutum ne irin ku. Yuridu an yatafaddala alaikum. Wannan wa'azin da yake muku ba komai yana so ya samu falala ne akan ku, yana so ya ɗaukaka ne akan ku. Shine yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ya ɗaukaka akan ku, ya zama shi ke sama, shi zai faɗa a ringa bin sa, ba wai Allah ne ya aiko shi ba kenan. Walau sha Allah, wai da Allah ya so abota masa. Yanzu kun ga a wajen suka ce walau sha Allah, sun yadda akwai Allah ɗin kenan, ba sa musun samu mene Allah ɗin. Amma abin suke musu yanzu a nan, amma fa ƙarya ne fa, ba ƙarya suke faɗa, sun san Allah ya ko annabi Nuhu ɗin, dan ba wani annabi da Allah ya ko face da hujjoji wanda suke tabbatar da gaskiyar wannan annabi ɗin. To amma tun da girman kai da isa da jin kuɗi da mulki ya hana su ji, sai su samu wani abu su fake da shi, su makale mashi. Kamar kuna magana ne, ana magana gaskiya, sai wani gabe da gaskiya, sai kika da baka faɗa kalma, sai makale wajen. Eh, a nan ba aka ce da ni, aka ce ban isa ba. Ba abin da ke cewa ka isa ko ba isa ba shi ake tattaunawa ba. Ana magana tattauna wani abu ne mai muhimmanci, sai makale makale dan abu gaba, sai ce kaza da kaza, ya makale wannan abu. Irin shi suka yi manin su tattauna akan Allah. To ai kun yadda akwai Allah din madaukakin sarki. To shi suka ce a wannan abin da yake ba Allah ya koshi ba, girma yake nema. Za ka ake ga masu wa'azi. Yuridu an yatafaddala, walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la anzala mala'ikatan minas sama, ai da sai saukar da mala'ika ko mala'iku, a la anzala mala'ika, da sai saukar da mala'iku su zama su ne masu wa'azi, ba wai wannan ba. Yanzu kaga wani abu na biyu ko annan wayannan mutane sun tabbatar da mene? Wujudullahi subhanahu wataala. In kuka lika tun da kyau, sun tabbatar da akwai Allah ɗaya kenan ko? Sun tabbatar da mene? Mala'iku, suna da imani da samo mala'ikun Allah kenan ko? Sannan sun tabbatar da Allah yana ina ne kuma? Yana sama. Walau sha anzala mala'ikan, da sai ya saukar da mala'ikun daga sama. Amma har yau ana faɗa don akan cewa Allah na sama, dan me za a ce haka wai? Kafaran sa da sun bi bayyana sifofin Allah madaukakin sarki. Walau sha Allah, da fa Allah ya ga dama, la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'iku. Akwai da take cewa minas sama'i din, ai za mu zo kanta. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Kace mu ba mu taba jin wannan magana ba cewa wai a zo a bauta Allah shi kadai. A cikin labaran iyayenmu na farko, kaka da kakanni, ana bautar gumakan nan, ba mu taba jin an zo an ce Allah ya kun addina ba. Eh, gaskiya annabi Nuhu shine na farko a manzanci din. Ina fatan fahimta. A cikin manzanni shi Allah ya fara aikowa. To amma wannan ba hujja ba ne. Ma sai bi hadha fi ba shine hujja ba. Dala'il za ku kawo hujjoji. Kun fahimta? Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, suka ce ba mu ji irin wannan karatun ba a cikin iyayen suka gabata. In huwa illa rajulun bihi jinna. Sai kazafi ne biyu, suka ce wannan ba kowa ba ne, mahaukaci ne. In huwa illa rajulun bihi jinna, ba kowa ba ne face mutum ne akwai hauka tare da shi. Jinna a nan shine hauka, aljunun, yana da hauka. An fahimta ko? Ba tarabbasu bihi hatta hin. Suka ce ku dai ku bi shi a hankali, ku bi shi sannu a hankali, tarabbus, ku bi shi sannu a hankali, ku tsimaye shi hatta hin, har wani tsawon lokaci zai bayyana ku gane cewa girma yake so, zai bayyana ku gane cewa a mahaukaci ne. Wannan duk ana yi ne don a wantar da hankalin talakawa. Ina fata kun fahimta. To zan kwana ne sai Allah kai mu gobe, sai mu tashi akan ƙarshen kissa annabi Nuhu. Abinda muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, laifukan ma da muka yi da na ganganci da na kuskure da wanda muka sani da muka sani ba, duka Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama koma a gare mu. Allah, alkhairan da ke cikin wannan wata kakaf gaba ɗaya Allah ka haɗa mu da su don rahamarka. Allah kuma ka kare mu daga taɓewa da asara a cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin masu babbar bakin wannan wata. Duk masu buƙata cikin mai Allah, Allah ka san kowa, ka san bukatarsa. Muryar wani da magana wanda buƙatar ba ta hana ka san na wani ya Allah. Allah muna roƙonka dan iliminka da ikonka akan komai, don Allah ka biya kowa bukatarsa ya Allah.
Duk wanda ke da buƙata cikin mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Don matsalolin da muke fama da su, Allah ka yi mana. Allah ka shirye mana da zuri'an mu ya Allah. Allah ka sa su zama ababen alfahari a wannan duniya da lahira. Allah ka ɗaukaka su, ka kasu ga sharrin dukkan sharori ya Allah. Idan cika ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa kalmar la ilaha illallah ita ce ƙarshen lafazin mu a wannan duniya din. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.